أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin muzakararmu na littafin Annahjul Hamid, mun tsaya a abu, ko kuma za mu tashi yau a cikin abu na uku cikin muhimman ladubba da suke tsakanin ‘yan uwa muminai. Ya ce thalithuha, na ukunsu, التواضع لهم وقبول إشاراتهم والانتصاف لهم من نفسك. Na ukunsu shine tawali'unka gare su, kuma karɓan shawararsu da kuma mayar da hankali wajen sauraronsu, wa khidmatihim bi qadri ma yumkinuka, da kuma hidimta musu iya gurgudun ƙarfin ikonka, wal qiyamu ma'ahum fi kulli ma yuridun, kuma kasancewa tare da su akan abun da suke ciki. Yace wal ihtimam, da kuma damuwa, bi hawaijihim, da hajojinsu, wal ijabatu an as'ilatihim bi lutfin, da kuma ba da ansa ga tambayoyinsu cikin lutufi, wal ighda'u an zallatihim wa hafawatihim, kama marra fi kalami Shaykh Tijani radiyallahu anhu, da kuma kawar da kai akan wato ɗan yan laifuka ko kuma yan kurakurensu, da kamar yadda ya zo a cikin maganar Sheikh Tijani radiyallahu anhu cikin wannan nasiha khalida da muka karanta tun can farkon littafi. Ya ce walaƙad kana alayhi salatu wassalam yatawada'u wala yatakabbaru wa yutilu al-julusa ma'a fuqara'il mu'minina wa du'afa'ihim. Kuma ya kasance, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, wato sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya tawada'u wala yatakabbaru, ya kasance mai tawali'u kuma baya girman kai, wa yutilu julusa ma'a fuqara'il mu'minina wa du'afaihim, kuma yana tsawaita zama da talakawan muminai da kuma masu rauninsu, wa yurahibu bihim wa ya'kulu ma'ahum wa yazuruhum, kuma yana mai marhaba da su duk lokacin da suka shigo majalisinsa, ko kuma lokacin da suka zo masa, ko kuma lokacin da ya haɗu da su, yana mai marhaba da su, wato yana ba su imansu, wa ya'kulu ma'ahum, kuma yana cin abinci tare da su, wa yazuruhum, kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mai ziyartar talakawan muminai da wato masu rauni su, wa ya'malu ma'ahum kulla shay'in yazidu 'ura al-mahabbati fi qulubihim quwwatan wa matana, kuma ya kasance yana tare da su cikin ayyukansu. Wannan ya lalle yana ƙara dankon zumuntaka, kuma yana ƙara dankon ƙauna cikin zukatansu, kuma yana ƙara tabbatar da su kan ƙauna. Ya ce wa haka da ahdullahi min ahdi sahabati ila akhirid dahr, haka bayin Allah na gari suke tun zamanin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallama ila akhirid dahri, ila ƙarshen duniya. Haka suke, sun kasance masu kasancewa tare da masu rauni cikin muminai da talakawan muminai, ba sa kaskanta su, suna masu musu tawali'u, suna ba su haƙƙinsu, suna ziyartansu da sauransu. Ya ce wa ha'ula'il fuqara ad-du'afa ahabbu ibadillahi ilayhi ta'ala, kuma waɗannan wanda ake ganin su talakawa, wanda ake musu kallon masu rauni cikin wannan muminai ɗin nan, su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so cikin bayinsa.
أخرج الحافظ أبو نعيم بإسناده عن عبد الله بن عمر بن الخطاب قال: مر عمر بمعاذ بن جبل رضي الله عنه وهو يبكي، فقال: ما يبكيك يا معاذ؟ فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أحب العباد إلى الله الأتقياء الأخفياء الذين إذا غابوا لم يفتقدوا، وإذا شهدوا لم يعرفوا، أولئك هم أئمة الهدى ومصابيح الظلام. قال تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير حق. To, a nan أخرج الحافظ أبو نعيم بإسناده عن عبد الله بن عمر بن الخطاب. الحافظ أبو نعيم ya fitar da bayani da isnadinsa daga Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab. قال: مر عمر بمعاذ بن جبل رضي الله عنه وهو يبكي. Umar ya wuce, sai ya tarar da Sayyidina Mu'az bin Jabal yana kuka. فقال: ما يبكيك يا معاذ؟ Ya ce da shi, mene ya sa ka kuka ya Mu'az? Ya ce, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, أحب العباد إلى الله الأتقياء الأخفياء. Mafi soyuwan bayin Allah su ne الأتقياء الأخفياء, masu tsoron Allah wannan ɓoyayyu, wato ɓoyayyu wanda idan ka gansu ma ba za ka gane su ba. Daraja ai ba ta bayyana cikin siffar mutum ko kuma cikin fuskansa. In ka gansu ma ɓoyayyu suke, ba lalle ka gansu bare ka gane su ba, ba lalle ka fahimce su bare ka gane su ba. Ya ce, إذا غابوا لم يفتقدوا, idan ba sa nan ba za a neme su ba. Lokacin da ba sa nan, wato ɓuyan ya kai ɓuya, har idan ba sa nan ma ba za a ji kewan ba sa nan ba, ba za a neme su ba. Wato sun zama a cikin bayin Allah suna nan, amma kuma darajansu da matsayinsu a ɓoye yake. Ya ce, وإذا شوهدوا لم يعرفوا, idan sun zo ko kuma idan an kalle su ba za a san su ba. أولئك هم أئمة الهدى ومصابيح الظلام. Waɗannan su ne shugabanni ko kuma jagorori ko kuma limaman shari'a, ومصابيح الظلام, kuma su ne fitilu masu haska duhu. قال تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض. Sai ya zo ya kawo wannan ayan, ya ce da sannu zan juyar da ayoyina ga barin waɗanda suke girman kai. Wato ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala zai juya su, su karkata ko kuma su bar waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba, ba tare da dalili ba. Wato waɗanda wannan ayan ana magana ne akan masu girman kai ba tare da haƙƙi ba, ba tare da dalili ba. Sai ya ce, وأما الذين يحق لهم أن يتكبروا في الأرض بحق فأولئك هم الراضون بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Ya ce, amma waɗanda suka cancanci su yi girman kai a dauron ƙasa da haƙƙinta da dalilinta, فأولئك هم الراضون بالله ربا, su ne wanda suka amince da cewa Allah subhanahu wa ta'ala Ubangiji yake gare su, وبالإسلام دينا, kuma su ne wanda suka amince cewa musulunci addini, musulunci, suka amince da cewa musulunci addini ne gare su, وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا, kuma wanda su ne wanda suka yi imani, suka amince da cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama annabi manzo yake gare su. المنشرحة صدورهم للإسلام المنورة عقولهم بهدي الإيمان. Zukatansu a buɗe take ma karɓan wannan musulunci, hankulansu da kuma ƙwaƙwalwansu gabaki ɗaya a haske take da shiriyan imani. الذائبة أرواحهم شوقا وحبا للقاء الرحمن.
Waɗanda rayukansu ta kasance tana matuƙar ƙaunar gamuwa da mai rahama. Almasikatu aidihim bi quwwatin ala al-burhan, wanda suka kasance masu riko da ƙarfin gaske, masu riko da me? Masu riko da hujja da dalilai. Inna ha'ula'i yahiqqu lahum an yatakabbaru, lallai waɗannan sun cancanci su yi wato girman kai, amma akan me? Ya ce la ala khalqillahi wa ibadi, ba girman kai akan bayin Allah da kuma halittunsa ba, bal ala fitnati duniya, girman kai akan fitintinun duniya. Wato duniya wannan ina, wato imaninsu da yaƙininsu da kuma ji da zukatansu da kallo da idon basiransu, kallo da zukatansu ya kai su ga duniyan nan ita mene, ina ta kai, ta isa ta juya su daga barin bin maganan Allah. Wato girman kansu akan duniya ne, amma ba wai akan bayin Allah da halittunsa ba. Ya ce wa zaharatiha, da kuma adonta, wa mihnatiha wa ala ghawayati shaytani wa hiyalihi, akan wato duniya da adonta da kuma halakarwa irin nata da kuma shaitan da dabarunsa da yadda kuma yake batar da mutane. Wato suna girman kai akan wannan, wato sun ɗaukaka da bin Allah subhanahu wa ta'ala ta inda duniya ba za ta juya su ba, shaidani ba zai juya su ba, ba su ɗauki son zuciyansu limami, ba su ɗauki son zuciyansu ya kasance musu limami ba, saboda ba su da wani limami na biyu bayan manzo ya kasance musu limami. A rayuwansu gabaki ɗaya manzo shine limami gare su, shine jagoransu, suna tafiya ne kan tafiya irin nasa, kan buƙata da ya zo da shi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duniya, son zuciya, wato ko kuma mutane da suka bar hanya, ko kuma shaidani, duka ba zai iya ya juya su ba. Faman asbaha wa huwa yashhadu an laysa lahu rabbun illa Allah, wanda ya kasance ko kuma ya wayi gari yana mai shaidawa cewa babu bayi da wani abun bauta sai Allah, wa an laysa lahu malikun illa Allah, babu mai mallakarsa banda Allah subhanahu wa ta'ala, wa an laysa lahu ilahun illa Allah, kuma bayi da wani Allah sai Allah, wato bayi da wani abun bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa an laysa lahu mahbubun illa Allah, kuma ya kasance bayi da wani abun ƙauna banda Allah subhanahu wa ta'ala. Zuciyan shi ta cika da son Allah subhanahu wa ta'ala, son Allah ya maye gurbin komi cikin zuciyan shi. Ya ce lam yahjibhu naqsuhu an kamali rabbihi, naƙasarsa ba za ta wato kan me ake cewa, ba za ta shamake shi ba daga ganin kamalar ubangijinsa, ko kuma naƙasarsa ba za ta nesantar da shi daga barin ganin kamalar ubangijinsa. Ya ce walam yaqta'hu taqsiruhu an shuhudi qurbihi, kuma gazawansa ko kuma rashin yin wasu ayyuka, domin shi mutum ba kamili yake ba, duk ya kake kana cikin gazawa. Annabawa wanda suke masumai su tafiyansu daban ne, amma ƙasa da annabawa dole ne ka samu gazawa cikin tafiyan. Saboda haka gazawansu bai kasance musu abun da zai yanke su daga ganin cewa suna da kusanci da Ubangijinsu ba. Ya ce haƙƙa lahu an ya takabbara ala hadhihi dunya shukran lillah. Ya ce wannan ya kasance ya cancanta mishi ya yi girman kai akan wannan duniya, godiya ma Ubangijinsa ta'ala. Wato ya ɗauki duniyan nan ba komai ba, domin shi in kai girman kai akan mutum, me ake nufi? Ka kaskantar da shi, shi ba komai ba. To saboda haka a nan su girman kai da suke yi suna amfani da shi akan kaskantar da duniya. Duniya ta zama ba komi ba a gurinsu, duniya ta zama abun riko ne da hannun hagu a gurinsu, bai kai ma a sa hannu biyu ko kuma a riƙe shi da hannun dama ba.
Shi yasa suka kasance wato masu godiya da Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'iman cewa sun yarda da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sun amince da cewa kuma sun yi imani ba Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo ne gare su kuma shine jagoransu. Kuma sun yi imani, sun yi taslimi, sun amince da cewa ba su da wani addini banda wannan musulunci. Me ake nufi da haka? Duk wani harakansu da sukuninsu sun riga sun musulunta ta. Faɗinsu na musulunci take, tafiyansu na musulunci take, tsayuwansu na musulunci yake, tashiwansu na musulunci yake. Wato duk abun da za su zartar a musulunci yake, duk abunsu sun riga sun musuluntar da shi. Ina fata an gane. So wayannan suna wa duniya girman kai, godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa farahan bi mabarratihi wa ata'ihi, ya ce da kuma farin ciki da kyaututtukan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba su yankewa daga su. Kyaututtuka na Allah subhanahu wa ta'ala gare ka, idan ka duba, ai mutum ba zai iya ma ya gode wa wannan kyaututtukan ba. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba mu hanyoyi da dama wanda za ka yi godiya, kamar su sallolin walaha, raka'o'i guda biyu ma godiya akan gababun da suke jikinka 360 da sauran irin dai abubuwa. Ka tuna dai tun farko kai fa babu, Allah ya yi ka, ni'matal ijad, ni'ima na samuwa. Bayan ya yi ka, bai bar ka ba tun a can mahaifa. Kai tun kamun ma ka sauka a mahaifa, ka gode wa Allah ya kasance da madda yaka da iyaye muminai musulmai. Da baka samu hakan ba, da yanzu kana wani waje daban. Allah ya tsare. Bayan haka ka kasance cikin mahaifa, wani irin imdadi ne bai iso ka ba? Ka tuna mutum idan da za a saka shi a wani waje wanda yake ɗaure kamar mahaifa, ka yi tunani, ka yi ta'ammuli, ya zai yi ya yi numfashi? Amma a cikin irin wannan yanayi da yake cike da ruwa, haka Allah ya yi ka rayu a ciki, cikin lamlami, cikin lafiya, cikin kiyayewarsa da kulawarsa, kuma ka kasance da numfashin da rai ɗin, ka kasance kana cikin lafiya da lumana har ka iso wannan duniya. Haka zalika ka fito wannan duniya, imdad ɗin ba su yanke ba. Abin da za ka ci, aka ce maka wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ko ba haka ba? Duk abin da za ka ci, abin da za ka sha, bai yanke maka ba. Haka zalika ka tashi, imdad dai bai yanke daga gare ka ba. Baka iya magana ba, Allah ya zo ya baka dama ka koyi hakan. Wannan duka imdada daga shi ne. Abubuwa da yawa baka iya su ba, Allah ya isar maka su. Wannan ni'matal ijad wal imdad. Banda haka aka zo ni'matal hidaya war rashad, wato ni'ima na shiryuwa da bin tafarki na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ita ma tana buƙatar godiya. Ka tuna kawai yanzu idan ka ɗauka ni'iman kallo ko kuma ni'ima na numfashi, akwai mutanen da suna rayuwa a duniyar nan idonsu baya kallo, kai kuma kana kallo. Su wanda ba sa kallon ma kuma, ka duba ikon Allah, yadda Allah ya musu ni'ima, za su kama hanya tun daga gidansu, sandansu shine idonsu, har su isa masallaci, ba su kafircewa Allah ba, suna masu bauta masa. To kai da kake kallo, kake ji, kake magana, kake numfashi, yau idan hali ta kai mutum numfashinsa ya katse, ya takaita, ya dakata, idan aka kai shi asibiti, idan babu abun da za a biya na a yi amfani da irin numfashi na inji, za a ƙyale shi har ya halaka. Amma kai tun haifanka har ka isa wannan marhalan da yanzu kake jin wannan maganan, Allah bai tare maka wannan numfashin ko da na rana ɗaya ba, kuma ba a nemi ka biya hakkin wannan ba. Ai wannan kadai in kai tunani ya isa ka gode masa, ya isa ka san darajansa, ya isa ka gane cewa baka da wani abu in ba shi ba. Ya isa zuciyanka ya fahimci cewa Babu wani gurbi da za ka bari na wani abu na ƙauna wanda ba nasa ba. Ina fata an gane. To su waɗannan suna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imun nan gabaki ɗaya. Shi yasa suka yi ɗagun kai ma duniya, suka ga duniya ba komi ba ne bare ta halakar da su ko ta batar da su ko ta zuzuta su yadda ta so ko ta kai su ta baro su. Ya ce wa qad ra'at Rabi'atul Adawiyya ba'd as-salihin yatabakhtaru fi mashyatihi. Rabi'al Adawiyya ta ga wani daga cikin salihan bayin Allah yana tafiya cikin takama. Fa ankarat alaihi zalika, sai ta musa masa hakan, au ta'ajjabat, ko kuma ta yi mamakin ya za a yi a ce bawan Allah salihi amma kuma yana tafiya irin na takama. Faqala laha kaifa la af'alu dhalik, sai ya ce da ita, ta ya ba zan kasance haka ba? Wa qad asbaha li rabban wa asbahtu lahu abdan, bayan ya kasance mini ubangiji, ni kuma na kasance masa bawa. Wato yana alfahari da kasancewa bawan Ubangiji, domin shi rayuwa in baka kasance bawan Allah ba, za ka iya ka kasance bawan duniya. Ga na Allah ka bari, ka bi na duniya, kenan kai bawan duniya ne. Ga na Allah ka bari, ka bi na shaidan, ka zama bawan shaidan. Ga na Allah ka bari, ga na manzo Allah ka bari, ka bi son zuciyanka, ka zama bawan menene? Son zuciyanka. Wato son zuciyanka ya kasance maka limami, sai abun da ya faɗa, in ma daidai ne ka bi shi. Dama an ce limami ka bi shi, ko ba haka ba? Duk abun da yake kai ka kasance a kai, ka yi koyi da shi. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya zama maka limami, to ka tsira. Amma in ba haka ba, to akwai matsala. To wanda suka bi irin wannan tafarkin su ne suka kasance murna da kasancewa bayin Allah, murna da kasancewa sun amshi na Allah, murna da kasancewa a zuciyansu babu gurbin wani Allah, ya sa su suna takama da hakan akan duniya, akan shaidan, akan son zuciyansu da sauransu. Ya ce yuridu, yana bayani, annahu warada ala qalbihi inti'ashun wa sururun bi kaunihi abdan lillahi wa mansuban ilayhi. Wato abin da ake nufi ko kuma abin da yake nufi a nan shine yana cikin walwala da jin daɗi na me? Saboda walwala ne da jin daɗi sun kwararo cikin zuciyarsa. Saboda me sa? Saboda ya kasance bawan Allah, saboda ana dangana shi ga bautar Allah, ana ce da shi bawan Allah. Ina fata an gane. Sai ya ce wa haqqa lahu an yatabakhtara wa huwa yashhadu hadha al-eid al-azim fi ruhihi wa aqlihi wa qalbihi wa nafsihi. Ya ce wannan ya cancanta ya yi takama da murna na jin daɗin haka cikin zuciyan shi, wato zuciyan shi tana cike da idi ne, tana cike da wani farin ciki ne. Wannan kuma ya bi cikin ruhinsa da hankalinsa da zuciyansa da nafshin shi gabaki ɗaya. Ya ce inna shu'ur, ko kuma inna mislu hada shu'ur qalla man yaridu alaihi wa la yafqidu ma'ahu tawazunahu. Ya ce zai yi wuya irin wannan shu'urin ya faru da mutum kuma bai canza daga hayacinsa ba. Wato babu abun murna da ya kai mutum ya kasance bawa na Allah. Bawa na Allah, ka tuna a cikin Alkur'ani yadda Allah yake yaba su. Allah yana nasabta su, yana danganta su gare sa. Ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ka duba yadda Allah yake yaba su. Ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna. Babu abu da yake da daɗi kamar a ce ranan da za a kafe jarrabawa kana makaranta, A ce maka ai an kafe ta kuma ka ci wannan jarrabawan gabaki ɗaya. To abun mamaki da mutum zai yi tunani, ai ba jarrabawa da ya kai a tura ka duniyan nan. Ba jarrabawa da ya kai a tura ka duniyan nan. Jarrabawa na duniya ma ka yi murnan ka ci nasara ka fita lafiya, amma jarrabawa na Allah idan ka ci nasara a kanta, to wani irin murna za ka kasance a kai? Babu cin nasara da ya kai kamar ka tabbata a kan abun da aka halicce ka dan shi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ka zo ka kasance bawa na Allah na hakika na gaskiya, bawa na Allah na tabbas, bawa na Allah yadda Allah yake so, yadda Allah ya halicce ka dan haka. To lalle lalle idan ka yi murna kan cin jarrabawa na duniya, kan cin nasara kan cin jarrabawa kawai na irin imtihan, exam da aka sani na makarantu, ko kuma yau malaminka ne wanda ka haddace Kur'ani a gurinsa ya ce lalle kai gwani kake, lalle kai gangaram kake, ya za ka ji? A ranar za ka ji wata daban. Ka sauke Alkur'ani da dadewa, amma murnan da za ka ƙara ji lokacin da shi ya shaidan maka, za ka ji ta ta daban. To lokacin da ka kasance bawan Allah na gaske, to lallai ai Allah ne ya amshe ka. Da bai amshe ka ba, da ba za ka kasance haka ba. To wannan shu'uri da suke shiga wanda yake cire su ko kuma yake canja su daga hayacinsu har ya bayyana a jikinsu, lalle lalle shu'uri ne na jin cewa Allah ya amshe su, ya karɓe su. To saboda haka kamar shine shu'urin da za ka ji a lokacin da ka ci jarraba. To duk jarrabawa da za ka ci nasara a kai, lalle girmansa ba zai kai jarrabawa na Allah ba. Turo ka duniyan nan jarrabawa ne, kuma sakamako har yanzu ana kan tattarawa muddin da rai ba ta yi halinta ba, muddin ajali bai zo ba, sakamako ana tattarawa. Abun mamaki, wani exam da za ka yi a duniya, abun da ka ɓata a baya ya riga ya tafi, amma na Allah kana iya ka tuba kuma a ɗauke ka a aje ka da salihan bayin Allah wanda suka yi nisa ku ta tafiya tare. Ka duba karamci, ka duba karamci. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Allah kuma muna roƙonsa da rahaman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu irin wannan, kuma ya buɗe mana kofan kasancewa bayinsa na ƙwarai. Na'am, a ina muka tsaya? Na'am, hadihi hiya shahada ko? Yace hadihi hiya shahada, wannan ita ce shahada. Wa hadihi hiya sa'ada, wannan ita ce sa'ada. Wa hadihi hiya rusumul arifina wa atharul wasilina. Wannan ita ce alamomin wanda suka isa fadar Allah. Wannan ita ce dukiyar masana Allah arifai. Wato su dukiya a gurinsu, kuma dukiya a gurinsu ba wai dukiya da muka sani na duniyar nan ba. Dukiya a gurinsu shine kasancewa su tara lada, su tara kusanci, su tara abun da zai kai su ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mislu ha'ula'i yajibu tawadu'a lahum wa talattufa bihim mata wujidu. Irin waɗannan bayin Allah salihai, muminai, waliyai ɗin nan, su ne idan ka haɗu da su ya wajabta a kanka ka kasance mai tawali'u gare su, mai talattufi da su mata wujidu, duk lokacin da ka same su. Wa'lam, ka sani, anna tawadu'a laysa huwa izharul khushu'i wa imatatu sauti wa tamawuti fil harakati wa taqbilul ardi aw sujud. Yace sani cewa tawali'u ba shi ba ne bayyanar da haka a gababun jiki, wato ka bayyanar haka a gababun jikinka, wato ka kakkarya gababun jikinka kamar kana yi ne don mutane su gani. Abu ne wanda yake zuciya, ba wai abu ba ne wanda yake gababun jiki. Au imatatu sauti, ko kuma kakkarya muryanka, wata mawuti fil harakati, ko kuma ka kasance mutamawuti cikin harkokin harkan jikinka, wa taqbilul ardi, ko kuma sumbatan kasa, aw sujud.
Ya ce fa inna kullu hadha kharijun an hududi tawadu'i, wannan duka ya fita daga abin da ake kira da tawali'u. Wa huwa munkarun yajibu inkaruhu wa ibtaluhu. Ya ce abin ƙi ne kuma wannan ɗin kuma wajibi ne kuma ya wajaba a ƙisa a kawar da hakan. Fal mu'minu yatawada'u min ghairi da', mumini yana tawadu'i ne, yana tawali'i ne ba tare da ya wulakantar da kansa ba. Saboda tawali'i ai ka yi shi dan Allah, kuma Allah bai yi ka dan ka wulakanta ba, kuma muminai ma ba sa so su ganka cikin wulakanci. Saboda haka mumini yana tawali'i amma ba tare da ya wulakanta ba. Ba wai ana nufin tawalu'i ɗin nan ka kaskantar da kanka wajen wulakantar da kanka ba, la, wa inna ma sanin haƙƙi da girman mutane, ka ba su haƙƙinsu iya wadaita ba tare da wuce gona da iri ba. Ya ce na'uzu billahi minat tahrifi, ya ce muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga juya gaskiya, wa tabdili ko kuma sauya ta, wal ajzi ko kuma gazawa. Fa innana hawalna juhdana liyafhama an-nasu muradana fa abaw zalika. Lallai mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu fahimtar da mutane muradin hakan, fa abau, amma mutane sun ƙi, wa asarru, kuma suka dage akan tafiya akan abun da warithuhu min salafin lahum dal, suka dage akan tafiya akan abun da suka gaje shi daga batattun magabatansu. La sabiqata lahum fi khairin wala hadyin. Wannan abun da suke tafiya akan sannan basu da magabata na gari ko kuma magabata na shiriya a kai. ولقد حكم الشيخ التجاني بكفر من قبل الأرض بين يديه وأنكر عليه ذلك لأنه سجود لغير رب العالمين. Kuma Shehu Tijjani lallai hakika ya bayyana cewa wanda zai zo ya sumbaci ƙasa ko kuma akan wanda zai sumbaci ƙasa a gaban mutum, lalle ya bar hanya, ya bar musulunci, lalle ya kafarta, saboda wannan sujada ne ma wani Allah, kuma ba a yi wa wani sujada in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa nas'alullaha ta'ala al-hidayata lana wa lil ikhwani, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shiriya gare mu, gama 'yan uwa ga baki ɗaya. Wa anta ya akhi, kuma ya kai dan uwana, la tastati'u al-qiyama bi hadha al-adabi, ba za ka iya tashiwa ko kuma aikata wannan ladubba da aka ambata a nan ba, hatta ta'taqida fi jami'i al-ikhwani al-wilaya wa zulfa, wa hatta tashhada lahum bil fadli alayka kama huwa da'bu salihin, har sai kai i'tiqadi ko kuma har sai ka ga cewa waɗannan wanda kake mu'amala da su, waɗannan mu'minai da kake mu'amala da su, waliyan Allah suke, kuma ka shaida da fificinsu a kanka, kamar yadda yake halin salihan bayin Allah wanda aka san su a koda yaushe suna ganin muminai sama da su suke. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon fahimtan wannan da kuma bin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama zahiran wa batinan. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.